Sai yana cewa mu ba rashin kunya muke yi ba, muna muzahara ne kuma mun saba yi. Aka zo aka buɗe mana wuta, ba mu san laifin da muka yi ba. Sai ya ce za ku gane. Sai shi ya ba mu a gurin, sai ya tafi. Sai can ga wani ya zo, sai ce a ɗauke mu a samu a kai mu asibiti. Sai aka ɗauke mu, sai suka kawo wani ambulance nasu, sai suka ɗauke mu suka tattara mu, saura suka sa su a boot, saura kuma suka sa su a gaba tsakiyar mota. Shikenan suna samun ba su fara tafiya ba, sai wani ya zo ce waye, yana faɗa ya ce waye ya ce a samu a wannan motar ma za a sauke mu. Sai aka sassauke mu, aka yi ije mu a ƙasa. Da suka ƙara ba suna kama musu sauke mu ba ne, jawo mu suke yi suna yadda mu a ƙasa. Shikenan sai can mun daɗe a wurin suna zagi suna duka da sauransu. Sai can sai muka ga sun zo da tsofaffin Hilux na nasu, sai suka sassa mu a ciki. Da suka sassa mu a ciki sun fara tafiya, ba su tafiya mai nisa ba, an hau kan kwalta kafin a fita bara kawai sai muka ga sun tsaya, sai suka fara jajjawo mu a suna jajjawo mu. In a ƙafa aka jin maka ciwo sai su kama ƙafan su jawo ka ƙasa. Idan wanda suka shahada su kuma sai a kama ƙafafun guda biyu sai a jawo su, sai ga mutum ya faɗi. Ba zan manta ba, ina an jawo wani na faɗi ƙasa, sai aka jawo, lokacin da aka jawo sai da Ahmad na ji kanshi ya bugi ƙasa ya yi ƙara. Muna ne kwance a wurin mun daɗe. To da yake sai riga sauke haidar, sai da suka irin jawo wannan da suke kawai jawo a suke sai su saki, sai su jawo wannan su saki, su jawo wannan su saki, sai suka ɗaura mai kai su akan ƙafa. Shikenan ya mun ɗan daɗe a wurin suna duka suna zagi. Sai muka ji shi ma Hamid lokacin ya daina yin magana. Sai can bayan wani lokaci ya tabbatar da cewa lokacin ya amince ya riga ya shahada, shine sai yake addu'a. Ina jin shi yake cewa ya Allah ka karɓi rayuwana, ba amfanin rayuwana babu ɗan uwana. To sun mun daɗe a wurin dai har lokacin duhu ya fare. Shine sai da Ali ke cewa ya Hamid, kun danne mun ƙafana, ƙafana ya Hamid yana magana. Sai ji duk sun shiru ba su ce komai ba. Shikenan sai ya ce mai in duba mai sun danne mai ƙafa. Sai ya ce ai duk sun yi shahada. Ni ma a lokacin ido na a rufe yake, ba na iya buɗe ido. In zan buɗe da ƙyar nake buɗewa, kuma ina buɗewa in na gani bai wuce 'yan seconds ko sai ido na kuma ya rufe. Sai na ce mai ai sun shahada. Shi ne dai nan aka san da ya cire kafan shi da sauransu. Wasu wannan in za su wuce sai su kalle mu su yi mana magana banza da sauransu, sai su wuce. Mutane kawai irin matan su ne da yara da waye da sauran sojoji, su kuma duk wanda ya zo zai tsaya ɗauke mu hoto, ga jini a ƙasa lokacin, ga ƙuda, ga komai da komai, suna duka suna zagi suna waye waye. Da lokacin sai da Hamid shi ma sai ya shahada. Da ya shahada sai shi ma ya daina magana, sai suna magana, sai shi kuma sai da Ali ya karɓa, sai ya ci gaba da magana. In suka yi magana sai shi ma yana magana, suna magana yana magana. Wani yake cewa ga mu ƙananan yara kuma muna azumi, mun zo kuma muna yin abin, mun kai kanmu ga halaka. Ya ce ba ko abin da muke ba shari'a ba ne, halaka ne. Shi addinin musulunci sauƙi gare shi, mu mun zo muna ta hauka. Sai wani a cikin sai ce ba abban naku ba ne, a bace ya kama shi ya sa shi a kurkuku. Da yana da ya faɗi maganar banza da sauransu. Shine sai Ali ya ce mushi ba abbana ba ne. Sai ya ce in na ga dama ni kaɗai sai in iya zuwa kamo shi, kawai an ƙyale ku ne, an ƙyale shi ne yana abin da yake. Shine sai da Ali ya ce mushi ƙarya kake yi, abbana ya fi ƙarfin ka. Shine sai ce ni ne nake maka ƙarya? Sai ce eh ƙarya kake. Kawai sai yana dukan shi yana wanda da sauransu da sauransu. Shikenan sai wani ya ce ƙyale mu, ya ce ƙyale mu. Sai akwai wani ana ce mashi Abubakar, sai yake cewa a nan za mu bakku, a nan za mu bakku kishi da yunwa ya kashe ku kuma kuna azumi. Sai wani yake cewa za mu baku giya ku sha, kun taɓa shan giya? Wani kuma yake cewa a'a za mu ɗauke ku ne mu kai ku daji mu harbe ku. Kowa yana faɗa mana abin da zai faɗa mana da wasu ƙaramin maganganu duk suna faɗa mana. Shikenan sai wani ya zo Ya je suna magana sai da Allah na wasa amsa, sai ce duk su tashi a wurin su ƙyale. Sai suka tashi suka ba suka koma can gefe gefe, suka koma tsakiyar titin, muna shan sanyi da waye da waye. Can an jima sai ga wasu squad sun zo da wani mutum ne fari. Lokacin ido na a rufe yake, da sai na ji motoci sun zo da sauransu, sai na buɗe ido, sai na ga wani farin mutum ne ya sauka a kan mota da wata da takarda, ya cire takarda da biro ya bayar, wani mutum yana mashi jotin, shi ya ciro kyamara ya bayar, ana ɗaukar mashi hoto da yana ana magana, yana jotin yana jotin. Sai ya ce dukkan mu a ɗauki hotunan mu. Sai in aka zo sai a babbake ka, a ce ka buɗe ido, sai ka buɗe ido, sai a ɗauki hoto. In kana juye ne a juyo da kai yadda suke so. Suna ta mana haka. Da ya gama nashi sai ya hau mashin, ya hau motar shi, aka ba shi komai da komai, sai ya tafi da shi da kwambokin shi. Da suka tafi sun ɗan daɗe da tafiya. Sauran wa'inda aka mana su kuma suna nan suna ta mana dariya. In mutane sun zo wucewa suna ta mana dariya, suna zagin mu, suna ta mana dariya, suna zagin mu, suna dukan mu da waye. Shi wannan Abubakar ɗin da yake ma Haidar magana, yake cewa addinin musulunci sauƙi gare shi waye waye, shine da Haidar ya ce mishi ƙarya kake, sai ce shi ma musulmi ne kuma yana azumi. Da yake cewa ma ko shi tsohon ko tsohon brother ne shi, ko shi ma ɗan shi'a ne, me da ya yi shi'an ya bari ne kaza kaza, mu mun zo muna ta rashin ji, mu ba ma san mu san da ma muka fara shi'a sai da shi'an ma ta lalace, su san da suke nasu tana zafi zafi suke nasu. Shi ne sai shi Ali yake ce mai ai su karnukan Yahudawa ne sauransu. To shi sai maganan ta ɓata mai rai, da ta ɓata mai rai kawai ya fusata, yana dukan shi, yana nema ya ƙara a wannan ɗin shi kawai dai. Ana nan ana nan dai wasu ran shi ya ɓaci da sauransu. Aka yi abin da aka yi, sai wani ya ce mai ya ƙyale shi, sai ya ƙyale mu. Me haka? Oh, okay, ya harbi, sai wani ya zo yana ya fara mai faɗa, ya ce me haka? Kaza kaza kaza, yana mai faɗa. Kawai sai shi ma ya fara mai faɗa. Sai suna musayan yawu, suna musayan yawu. Sai wani ya zo ce duk su bar gurin. Sai duk suka tashi suka bar mu. Da suka bar mu, to da sanadiyan wannan musayan yawon da suka fara, shikenan sai Ali ya ce mun Mujahid, sai na ce na'am. Sai ce in karanta mana du'a tawassul a wurin. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba. Sai ce me yasa ba zan iya ba? Na ce yanzu magana ma da ƙyar nake yi, gaskiya ba, ido na kuma a rufe yake ina magana. Na ce lallai ba zan iya ba. Shine sai ce yanzu ya zami? Sai na ce ba yadda zami. Ya ce haka za mu zauna a nan su ta wulaƙanta mu, suna cin mutuncin mu da sauransu. Sai na ce to ya zami? Shi kenan sai yake cewa yanzu, sai na ce to shi ya karanta mana. Sai ce shi ma ba zai iya ba. Sai na je Imam ya magana, sai ce shi zai iya. Dan ni lalle a lokacin na ɗauka shi ma ya shahada. Dan ni ban ga yayi motsi ba, ban ga wani abu ba. Sai da ya ce zai iya, shikenan sai Ali ya ce karanta, sai ya karanta mana. Ba mu daɗe ba sai ga wani ya zo yana mana magana, sai Imam ya ce shi a nan yake makaranta ma. Sai ce o a nan kake makaranta? Eh, wata makaranta? Sai ya faɗa mai. Sai ce wato kai ne kake ɗaukan sirrin mu kana zuwa kana faɗa musu ko? Sai ya fara dukan shi. Shikenan ba mu daɗe ba sai da ya daina, ba mu daɗe ba kawai sai muka ga an zo da wasu Hilux Hilux da wasu sojoji, an ba su gado, kowanne da gadon shi, suna wasu suka yi dama, wasu suka yi hagu, tsallaken titin kenan, wasu suka yi hagu, wasu suka yi dama, da irin gadon sojojin na an ba su sai riƙe suna da tafiya da shi. Asalin waɗanda suka harbe mu ba su suka kai mu asibiti ba. Lokacin waɗanda suka harbe mu, su da suka zo su suke ta mana abin da suka yi mana. Oke, lokacin da suke da ɗan yamma yamma, dare ya fara shiga, sai lokacin da suke dukan mu suna mana maganganu suna zagin, lokacin da wannan bayanin ya ce zai iya kamo Abba shi kaɗai kawai an ƙyale mu ne muna iskancin da muke da waye da waye. Sai wani yake cewa kun gan mu nan muna kwance, ya yi duba ya ce kun ga, sai Haidar ya ce in mun ganka. Sai ce kun san Yobe da Borno? Sai muka yi shiru muka ƙyale su. Sai ce mu ne muke operation a Yobe da Borno, muna cin naman mutum ɗanye.
Wato don haka ku ga kuma ƙananan yara me ma ku yana ta magana dai. Kawai muka zauna a nan da sauransu, sun buge mu, sun zage mu, sun me da me. Aka zo aka ɗauke mu aka kai ma, sai suka zo da motocin nan. Wanda suka zo ba wanda suke operation ɗin ba, wanda suke operation ɗin suna ga an babba su gado, sai wasu sun yi tsallaken nan, wasu sun yi tsallaken nan, sai sauran suka aka sasa a mota, suka ɗauke mu, suka ce mu za mu tashi da kanmu, ba za su ɗauke mu sama a mota ba. Kuma a lokacin ba za mu iya tashi ba. Kawai sai su kama nan ɗin riganka su ɗaga ka, in ka zo ka dafa motan bisa hankala sai ka ƙarasa da kanka. Haka suka yi da sauransu, suka ɗauke mu suka tafi da mu har zuwa suka zo, suna zuwa bakin asibitin nan sai suka fito da mu, suna ihu, suka fito da mu, suka zuba mu, sai suka yi tafiyansu. Shikenan bayan sai na ga lokacin sai ma'aikatan asibitin suka fito, sai suka ce mu suwaye. Oke, sai suna magana suka ce to sun zo sun ije su kuma ba su ce kuma ba, kuma sun tafi. Sai aka ce ku suwaye? Sai Haidar ya ce mu ƴaƴan malam Zakzaky. Ya ce ƴaƴan malam Zakzaky? Sai wata mata sai ta ce ƴaƴan malam Zakzaky? Ya ce eh. Ta ce kai ne waye? Sai ce shi ne Ali. Sai ta ce Ali? Ya ce eh. Ta ce baka gane ni ba? Sai ce ban gane ki ba. Sai ta ce anti, sunanta anti, ko ta ce ta taɓa taimaka ma umma lokacin da za ta haifi Umait da sauransu. Sai ce ni ban gane ki ba. Sai ta ce to yanzu ya ba da namban wani a gida. Sai ce shi bai riƙe namban kowa ba. Sai ta ce to yanzu da cikin mu ba wanda ya riƙe namban wani. Ni ne shiru ban ce kuma ba. Shikenan sai Imam ya ce ya haddace wata namba, sai aka bashi, sai ya kira ummansu. Da ya kira ta sai yake gaya mata muna nan kaza kaza. Sai Haidar ya ce shi ma a bashi wani ya tuno wata namba. Sai aka bashi, sai ya kira wata namba, muna ji yana magana. Can an jima ko sai na ga an ƙara kira, sai aka bashi, aka ce an sa. Da aka bashi sai ya ci gaba da magana. Shikenan ya ba wa jin abin da yake cewa, mu muna kwanci. Shikenan sai can kawai sai na ga ya yi haka, ya ce mata an shi wayanki. Kawai ta an shi wayanta. Sai ya ce mun Mujahid ne ce nawa. Sai ce sun kashe ya Mahmud a lokacin. Kawai sai na ga yana kuka. Dan da ni ban ga yana kuka ba, sai lokacin ya ce mun Mujahid ne ce na. Sai ce sun kashe ya Mahmud. Kawai sai na ga ya fara kuka. Mu ma a lokacin gaba ɗaya kawai sai antin ta ce to gashi yanzu asibitin an tafi yajin aiki kuma ba sa aiki. Yanzu ba san yadda za su yi mu ba. Sai ya ce su ɗauke mu su shigar da mu ciki, muna jin sanyi. Shi ne sai suka ce to, sai suka ɗauko gado za su ɗauki Haidar, sai ce a'a, a fara ɗauka na, na fi shi jin jiki. Shi kenan sai aka ɗauke ni aka shigar da ni, sai shi ma aka ɗauko shi aka shigar da shi. Sai aka ɗauke shi, shi da Imam aka shigar da su. Da muka je muka kwanta, aka kwantar da mu, to sai ana so a sassa mana drip a lokacin da wasu allurai. Sai suka ɗaɗɗaura hannunmu duka dai, suka ga hannuna dai da suka ɗaure ba su ga jijiya ba. Suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, ba su ga jijiya ba. Sai wani mutumi sai ya kinta sai ta inda jijiya take. In aka da aka ɗaure aka matse wa hannun, ni ba zan iya haka ba. Aka ɗaure sai ya soka, sai ya ja, in jini bai zo ba sai ya sake duba wani guri, sai ya soka, sai ya ja. Ana haka, ana haka, sai wani ya zo, yana zuwa sai ya juya ma hannun ta bayan hannu, sai ya ga wata, sai ya sa. Yana sawa sai suka sa mana ruwa, suka ba mu mayafi, suka lallaɓe mu daga ana nan, ana nan, ko sai muka ga su Dr. Mustapha sun zo. Sai to daga nan bayan an ɗau wani lokaci sai na fara bacci. Ina fara bacci kawai sai can sai na ga an zo an ɗauke mu a oshi. Sai Dr. Mustapha yake cewa su ba su aron ambulance ɗinsu. Sai suka ce su ba za su bayar, ba zai yiwu su bayar ba saboda ko ba su da ikon da za su bayar. Shine sai dai an yi wa magana, sai na ga ya anshi namba, sai ya kira can an jima sai aka zo da ambulance, sai aka ɗauke ni. Ni an ɗauke ni an tafi da ni, sai aka bar su Haidar a nan da su Imam, sai ni aka tafi da ni, sai aka kai ni shika. Daga ni shika kuma insha Allah.
Takbir!
Kisan Imam Husaini abadan ba Kisan Musulun hani mu ba mu manta ba. Ba za mu manta ba, ba za mu yafe ba. A barikin Basawa Alhaidar yana zaune ya ce yaya Ahmad ka ɗaga mun ka fata bai sanya shahada ba. Ba za mu manta ba, ba za mu yafe ba. A barikin Basawa Alhaidar yana zaune ya ce yaya Ahmad ka ɗaga mun ka fata bai sanya
Ahmad ka ɗaga mun kafata bai sanya shahada
An ce idan za a yi addu'a, za a yi sallah magariba da isha'i, sannan kuma a tafi insha Allah. Lokacin sallan bai ba dai dama bayan zuwa.
Ya ce yaya Ahmad ka ɗaga mun ka fata bai sanya shahada ba. Cikin salatukan nasa alin Rasulullah, asalin su ne Fatima sai Ali waliyullah, ƴaƴansu 11 hujjoji abun Allah, dukansu babu wanda ƙarshen sa ba shahada ba.
Ba za mu manta ba, ba za mu yafe ba. Barikin Basawa Alhaidar yana zaune ya ce yaya Ahmad ka ɗaga mun kafata bai sanya shahada.
Wani mugun bawa ne lokacin da suka zagi malam Haidar ya ce musu ƙarya kuke, suka nemi mutumin ya fara wani wadan mugun bawa ɗin ya shiga dukan Haidar. Shi Hamid duk da raunin da ya ji, da yake shi Ahmad tun ma suna cikin mota maganan ƙarshe da ya yi bai dai shahada ba, amma ko baya magana, don shi harbi sosai suka yi mishi ba na wasa ba. Tunda an ce lokacin da ya fara zuwa sun nemi su taɓe mishi kafa, sai ya zama da yake yana da training, sai suka kashi su taɓe kafa, sai suka gano lalle da wa suke dealing, sun san ba kawai ordinary mutum suke dealing. Don haka sai suka wato ba su yi mishi da wasa ba. Don haka wato yana shiga mota har Hamid ya tambaye shi ya ce yaya Ahmad so nawa aka harbe ka? Sai ya ce so biyar. Shikenan maganin ƙarshe da ya da su. Sannan kuma shi wannan mugun bawa din da ya nemi ya daki Haidar, shi Hamid sai duk da cewa duk an karere ya mishi jikin shi, amma duk da haka sai ya ƙwace bindigan a hannun wannan. To shi wannan da ya bashi haushi sai ya sa irin wukan da suke sa ma bindiga ɗin nan, ya soka mishi a goshi, ya sake soka mishi a goshi. Daga nan ne aka ce wannan sukan da ya mishi sau biyu ɗin nan shikenan sai bai sake magana ba. Kuma mutum zai iya gani a goshin shi. Sannan wani abun da aka ce Hamid ya yi lokacin, akwai abun da ya yi lokacin da ake harbe-harbe, duk Haidar ya gaya min wani. Suna cikin mota din, sai suna tafiya, wasu ɗan uwa suna kabbara, sai suka fito da bindiga suna zuba harsashi suna harbin yan uwa. Shi kuma Hamid ya ga haka nan duk da karyayen kafan shi, ya tashi ya jawo wannan sojan da ke harbin yan uwa. Just imagine a cikin irin wannan halin da yake. To wannan ne ma ya sa harbin ya tsaya, sai mutumin ya dawo ya huce kushin shi a kan shi. Kaga ko yana wannan halin ma sai da ya hana a kashe ɗan uwa. So yana da kyau duk wannan ya zama mutane sun sani. Dan wato ya zama mu koyi darasi daga abin da su suka yi. Salamu alaikum. So inda wanda ke da ƙarin bayani yana iya mana.
Insha Allah, Suleiman Abdulkadir. Suleiman Abdulkadir.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, ni zan yi bayani akan abin da na gani ne zahiri, abin da na ga ya faru, kuma da darasin da na ɗauka daga ciki. Shine na farko dai, mu ba mu samu labarin abin da ake ciki ba wannan lokacin sai bayan an tashi muzahara, muna shirin za mu kama hanya mu koma. Ina tafiya da wani abokina, ni da yake na zo daga wajen ƙauyen Abuja ne haka. To lokacin daman shi jikin shi ba lafiya sosai haka. To sai aka ba mu labari cewa fa ga fa abin da yake faruwa a can wajen gurin rake ɗin nan, ana harbin yan uwa. To sai muka fara tafiya da shi, sai nace masa daga nan wajen kafin mu ƙaraso Kofar Doka, daga inda Aka gama program kenan. Sai nace masa gaskiya ni na ji ƙaran bindiga kuma na ji irin abubuwan da ina jin abubuwan da suke tafiya, saboda haka ni ba zan iya haƙuri in tafi ba. Dama tun da aka yi program dama tare muka zo, nace masa ni ba zan iya haƙuri ba. Yake gaskiya shi na san dama kamar malaria ne haka da yake damu. Sai nake shi masa gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba, saboda haka kawai dai mun yi bai bai da kai daga yanzu. To tun kafin ƙofar doka daga ƙasan nan, daga nan muka dinga gudu, don musamman ma gaskiya musamman sisters gaskiya a wannan lokacin ni na ga gudunmawar da suka bayar sai don a wannan lokacin mafi akasari gaskiya mutane da suka samu wannan labarin, mutane da suka koma akalla in kai su kashi uku, to gaskiya akalla sisters sun fi su ɗauki kashi biyu. To daga lokacin sai muka dinga gudu, ni sai daga har gudun ma da nake yi kamar ma yayi kaɗan. Muka dinga gudu, muka dinga gudu, mu ne ba mu tsaya ba sai da muka je gurin da inda rafin da ke ɗin nan yake. To lokacin da muka je gurin ya zama mutane suna cikin da ke suna harbi, saboda yan uwa da yawa wa'ansu suna buƙatar su kuma Husainiya ne, tunda dama daga sha aka faro kusan akasarin kayayyakin su da shauran suka ajiye haka. To lokacin da suka yi ta harbi, kana tsaye sai ka ji wucewar bullet kusa da kai, sai ka ga ɗan uwanka an harbe shi ya faɗi. To shine ni da wa'ansu mutane haka akalla dai za mu kai kaman 30 haka, su ma daga cikinsu akalla su za su kai kaman 15 a ciki. To da wa'ansu dai akasari mu dai mafi akasari dai ba yara ne ma wa'ansu. To sai muka yanke shawara muka ce to wannan ba zai yi ba, mu tsaya su su tare hanyar su shiga cikin rake, muna ganin suna harbi, suna harbin ɗan uwanmu, wannan ya kamata mu yanke wa kanmu shawara. To sai muka samu wa'ansu, ni da wani buraza haka, sai muka ce abin da ya kamata a yi kawai mu yi kundin bala, kawai mu shiga cikin reken nan kawai duk inda suke ba kawai mu lalumo su kawai. A daidai wannan lokaci sai ya zama mun samu goyon baya. Kafin daga ƙarshen gada ne haka za a ga kowa su yana yin haka, akwai wani guri da yake da rafi haka wanda ruwan yi ma ya yi yawa har ma ya zama ba za su shuka rake a gurin ba. To sai muka shiga ta guri, sai muka shiga cikin reken, muka shiga muka yi gabas, muna tafiya muna kiran ya mahadi, bishiya ma muka gani muna duba sama cikin rake muna abu na akalla wani gurin ruwa zai kawo kana muna tafiya. To muka bi gurin shi da ke ɓangaren gabas ɗin nan gaba ɗaya sai da muka ya muka shi duk wani guri sai da muka bi cikinsa, ya zama dai wani gurin kana ganin alaman inda mutum ya shiga, amma lalle dai mu abu na ɗinsu. To kuma wannan shigan da muka yi a cikin taimakon Allah shi ya kawo ƙarshen wannan harbin da suke yi ‘yan uwa da suke kan titi. To bayan mun haura wannan titin na gabas wanda kafin wannan na wanda yake wuce a fiye dare, to bayan mun haura muka gani ba alaman wani abu. To wa'ansu da sun ce can wajen gate muna hangen sojoji, wa'ansu sun ce mu tafi, wa'ansu kuma sun ce a'a tun da sun bar hanyar mu dawo hanyar PZ mu sake shi gaba. To lokacin da muka dawo hanyar PZ mun sake gaba, su wa'ancan wanda suke a gate lokacin da muka zo daidai rana babu ɗin nan, to sai suka fito suka matso mu. Da suka matso mu a nan suka dinga harbi, suka dinga harbi, mu kuma muka ɗauki duwatsu shine muka bi su suka koma bakin gate. Lokacin da suka koma bakin gate can gaba wa'ansu ƴan uwanmu wanda suka riga sun yi gaba, sai muka ji can kuma ana musu ruwan wuta. To sai muka bar nan gurin da gudu muka tafi sha. To wa'ancan da muka tafi tun daga wannan bakin titin fiza din muka bi su, ka san in ka bi hanyar haka za su sake yin haka kuma ta sake komawa haka. To lokacin da muka bi su suka sha kwanan nan, suka sake shan wannan kwanan, to daga ƙarshen kwanan wannan haka a nan ƙofar bariki din yake. To a nan gurin suka tsaya, mu ma muka tsaya a wannan kwanan. To a nan gurin dai akalla na san akalla a wannan gurin ban san dai iyakar da suka ban san dai wanda suka shahada a iyakar a gurin ba, amma akalla na san a wannan gurin kawai akalla an haɗu mutane sun kai 20. Don a lokacin gaskiya akwai wani wanda shi imanin sana ga imanin gaskiya ne ya wuce nawa, saboda ya bani mamaki sosai. Hanya shi haka ta yi haka ɗaya ta fito haka, mu muna tsaye ta nan gurin, in mun fito muna jifa, in sun harbo sai mu kwanta. Shi tsakiyar nan gurin ya zo ya tsaya, mu muna ta nan, wasu kuma Brazil suna ta nan, shi tsakiyar nan gurin ya tsaya mana shi masa ya kwanta ya kwanta, in mutumin dogo ne don akalla yana gani zai kai kamar haka. An yi ruwan harsashi, an yi ruwan harsashi, Amma ni inda na tabbatar cewa shi al'amari da kake gani, in Allah ya riga ya yanke hukunci, to kawai shi ne kawai abin da same ka. Iyaka sakin da aka wannan lokacin, wannan mutumin nan gaskiya ni dai ban ga inda aka ji masa ba. To daga ƙarshe shine a wani gurin da muka ga su abun nan, sai wasu suka ba da shawara suka ce tun da dai yanzu mun biyo su sun sha kwanan nan, sun ƙara shan wannan, sun koma bakin bara a gurin. Dan a lokacin ma ya zama su har ma in sun gaji, wani ma har za a ga kujera ma zai zauna, ya zauna yana hutawa, wa'ansu su je su sake fitowa, wani kuma in ya huta ya huta sai ya sake gurin sakin sa. Don akalla a gurin, akalla ina ganin mun kai awa guda a wannan guri. To daga baya dai wasu suka yi shawara suka ce tun da dai sun koma bakin gate, sun ma sun zauna suna hutawa, mu ma muna hutawa, a tashi a fafata su huta mu huta, to bar guri. Sai muka koma bakin titin, asalin titin abun nan kenan. To a sai ba su hakura ba, suka sake biyo mu. To a nan gurin da suka biyo mu, inda wannan titin zuwa Husainiya kenan, to akalla gaskiya a nan gurin akalla ina ganin mun kusan awa 2. Dan har ma wani lokaci in suka yi harbi, suka yi harbi, suka gaji, in suka ga muna kwanciya, wani lokaci saboda dai abun nan isu sai su mana hannu da haka suke wa haka suke mana, in ba tsaro ba, in ba tsaro ba ku tashi ku tsaya mana. In ba ce su kuma uwa ku ba tsaro ku zo mana. Akalla ina gani mun kai kusan awa 2 a wannan guri. To akwai wani mai malafa, hulansa malafa ne duk a cikin su, saboda cikin su akwai guda mutum ɗaya wanda yana sanye da jan kaya bai da uniform. Idan muka yi jifa, muka yi jifa, to da ƙarshe ina gani kila ko suna gani jifan ko kila ko ya fi musu ne, shi kuma sai ya ɗauko duwatsu sai ya zauna, shi ma sai ya dinga jifa, shi ne yake ba su command, sai ya dinga jifa, su kuma suna harbi. To haka ne muka yi ta yi. To daga ƙarshe da suka sake komawa cikin bayan da muke da abun nan ne, sai suka je suka samu wasu, suka zo da wani mai malafa wanda gaskiya fuskansa in ka gani, to a irin al'umman ma gaskiya a irin mutane da ba su sallan ma, to gaskiya irin mutane ne wanda an ce ma yana shi mutum ba za ka Musa ba, saboda fuskansa ba alamar wani haske ko ma kiristanci babu. Lokacin da ya zo da malafansa sai ya musu wani tsari, nan guri akwai shaguna, nan guri akwai shaguna. To shaguna suna da irin rumfa, suna da irin wannan abin da aka irawa gaba, san da yake abu haka wani sai dai a cikin kuwa. Sai suka biyo cikin wannan rumfan da yake da fiya-fiya haka. To muna tsaye kusan magariba ya kusa, akalla kamar ƙarfe 6:30 haka. Inda muke dubawa mu muna daga tsallaken wannan ɗan dakali da yake kamar haka, muna tsallaken sa haka. Sun biyo cikin shaguna ya jagorantu su. Kafin mu ankara sai muka zan tsakanin mu da su bai fi nan da wa'annan kujerun ba. Sai muka yi tunanin mu kwanta, sai muka ga lallai in ma mun kwanta akan mutum ma zai same ka kana kwanciya da ne kamar kawai gwanda ka tashi. To a daidai lokacin kawai da ya biyo wannan abin da suka fito, suna fitowa kawai suka shiga da harbi. To a lokacin da a cikin minti ɗaya sun harbi mutum bakwai, mutum ɗaya a nan gudun ya shahada. To tun da suka yi wannan, to daga nan shikenan su shi wanda ya harbe ni, bayan ya harbe ni da ya zo, to ina ganin kila ko akwai karatun da ake musu ne cewa in harbe mutum ya kamata a ce kafansa an girgiza ta. Da ya zo sai ya dinga amfani da kafansa haka, sai ya buga, sai ya buga haka. Sai da ya buga kafana, ya buga, ya buga, ya buga kafana, ya tattaka mun kai haka. Duk da ya haƙuri na ma nan har ya daɗe, wani ya daɗe yana motsi, ya ma kamar zai faɗi haka. To da ya buga kafan, ya buga kafan, da ƙarshe sai ya ga kafan ta dawo ta zauna a nan, yake wannan kafan ne. To sai ya tashi sai ya yi gaba. To bayan ya yi gaba shine shi ogan nasu sai ya zo kaina, sai yake ce mun wai ka ce la ilaha illallah. Ni kuma hin kalle shi sai in murmushi, ka ce la ilaha illallah. Sai nace masa to ina ruwanka, in ma la ilaha illallah ne, in ma mene, in ma da nufin kashewa la ilaha illallah da kake jin haushi ko wani abu ne, ai ba kai ne zaka tilasta ni in yi la ilaha illallah ba. To dai maganganu dai haka. To daga nan sai suka wuce, sai suka shiga gaba, suka tare hanya, suka shiga gaba da harbe harbe. Duk wani wanda suka ga ya taho, hatta na mai mota ma in ya zo za ga yana cikin mota ya fito da hannunsa haka wai ya yi saranda. Ni ina kwanci duk ina jin abin da yake tafiya, don akwai kankanin lokaci wanda na san shi wani lokaci da ya wuce wanda gaskiya ban san wannan lokacin ba. Bayan magariba haka dai sai na fahimci kaina cewa dai yanzu gashi dai ni ne dai a guri. To da dare don akalla ina gani wajen ƙarfe 6 ne kamar da rabi suka tafi mu, akalla ina ganin kusan ƙarfe 10 muna guri. Da ƙarshe suka zo da mota suka kwashe mu suka tafi can mu can wani asibiti suka kai mu. To a gurin gaskiya akwai wanda suka yi maganganu sosai, amma maganganun da suka yi Shi dai bai kai ga zagin sai ba, amma maganganun da suka yi cewa wannan Husainiyan da malam yayi a nan damuwa shi a gare su. Me yasa ma ga fili daga nan har zuwa Kano ko kilomita nawa malam yake so, me yasa ba zai iya yi gurin ba? Saboda haka shi wannan Husainiya ne sai sun yi idira su kawo ƙarshen ta. Suke wannan maganganu har wani ma ya zo ya kalle ne yake cewa wato ku ne ake cewa yan shi'a ko? Ya ce masa eh. Ya ce to ai ni ma da na yi buraza, amma kawai na ga abun ba gaskiya ba ne, kawai na bari. Na shi ƙarya ne, na shi daman ba gaskiya ka gano ba. To a wannan gurin dai, a nan gurin suka bar mu kafin a ɗauke mu, mutum ɗaya ya yi shahada, suka tafi da mu suka kai mu wannan gurin. To bayan mun je ba a wuce minti, ba a wuce awa ɗaya ba, mutum ɗaya sake yi shahada. Lokacin da alfijir ya keto mutum ɗaya ya shahada. To shi da gari ya waye suka tattara mu suka kai mu shika. To ni a nan gurin ne ma na haɗu da shi Sayyid Ali kenan. A lokacin ma nake fahimtan abin da dai ake shiki. To insha Allah dai iyaka dai abin da zan iya faɗa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Takbir. To dama wannan tunatarwa fa da su malama suka cewa lallai a zaƙulo waɗanda za su ba mu darasi, lallai yana da muhimmanci. To da yake mun akwai suna da muka rubuta, Malam Jibrin, akwai wani Zayyan Muhammad. Saboda haka ya kamata a daure ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة على محمد وآل محمد.
Malam, muna cikin Ali Ma'azu, idan yana nan ya shigo, ya zo Ali Ma'azu.
So, a taƙaice abin da zan faɗi a gurguje, an fafaɗi wasu abubuwan ba na maimaita ba. Da yake kullum idan wasu abubuwa suka faru, musamman waƙi'a, ana ɗaukar darasi ne. Wannan darasin shine zai baka daman fahimtar me ya kamata ka yi nan gaba. To dangane da ita wannan waƙi'a din, abin da ba zan iya mantawa ba, wanda kuma ya bani mamaki sosai ya kuma tsaya min a rai.
Dala wata tunatarwa dai. Mun ga mutane suna neman su gudu nema. Mutane suna tafiya ba suna gudu. Mun san abin da muke a wannan gurin, kuma mun san su waye a kwance a wannan gurin. Lallai zai zama abin kunya ma kuma hallau. Mu je ina ne? A'a.
Shine abin da ba zan iya mantawa da shi ba, a daidai lokacin da muka ji labarin cewa gashi an buɗe wuta a wajen wannan fadama ta gonar rake. To gaskiyar magana ban tsaya tunanin jiran wani ya ce mun yi kaza ba. Na juyo da gudu. Lokacin da na juyo na zo na samu akwai mutum biyu da aka harbe su suna a zaune, da kuma mota ta medical haka za a sa su a tafi da su. To lokacin da na kewaya wurin sai na fahimci cewa to yanzu kamar ma an yi harbin an tafi, saboda haka ba buƙatar in tsaya, bari in ƙara komawa wajen mazahara. Sai kuma ina juyawa sai na ji harbi again wajen wannan roundabout din ta hanyar pizza. Sai na sake dawowa sai na koma wannan. Ina zuwa daidai wannan lokacin sai ya zama na kafin in ƙarisa sojoji din daman idan suka zo suka yi harbi to za su kewaya ne kamar za su koma bariki, sai su ƙara dawowa. Idan suka dawo kuna tsaitsaye ba ku sani ba sai ku ji sun buɗe wuta. To abin da ban manta ba a rai shine a daidai lokacin da na je sun yi harbi sun tafi, sai ya zamana akwai Sayyid Hami. Ina zuwa sai na same wani ɗan uwa haka ya riƙe shi mutum ɗaya, yana cewa an harbi Sayyid Hamid, an harbi Sayyid Hamid. Shi kuma ya dafe inda aka harbe shi haka, an riƙe shi suna tafiya za a yau da shi gida. To sai na kalle shi sai na ga ah, ya za a yi wanda aka harba gashi a miƙe. Sai na ce to, na juya dai na ga to ya ya kamata in yi. Sai na ga wasu ba'adin yan uwa can kan kwana, sai na yi wajen su. Ina zuwa sai na ga hular Sayyid Ahmad ita kuma akan titi. Sai na ɗaga na ce wannan hular waye? Sai wani ɗan uwa yake ce mun ai ta Sayyid Ahmad ne. Na ce Sayyid Ahmad ya aka ce? Na ce ina ina? Aka ce ai an kama su an tafi da su. Sai na riƙe hular kamar zan ajiye ta, sai na riƙe ta haka. To.
A daidai wannan lokaci din sai ya zama da cewa ana cikin wannan, sai suka ƙara kewayowa, suna zuwa sai suka ƙara buɗe wuta. Inda daman da sun zo suka buɗe wuta za su gudu. To a taƙaice an fafaɗi waɗannan abubuwan. Sun dinga yin haka, suka dinga amfani da wannan hikima suna harbin mutane da dama. Darasin da nake so in faɗa a nan shine akwai a yi haƙuri, lokacin waƙi'ar da aka yi ta siyasa lokacin Buhari, an yi wata waƙi'a lokacin da aka sanya dokar ta ɓaci, sai ya zama muna nan gyalle su gidan baki, sojoji suka zo da daddare, suka zo ta cikin FCE, za su biyo ta nan wajen za su shigo gyalle su. Lokacin da suka zo bakin gate suka tsaya, mu kuma muka je bakin wani kan kwalbata nan gidan baki muka tsaya, suna kallon mu muna kallon su.
Ai ruwan yana zuba.
Ba su iya ƙarasowa ba, ba mu iya zuwa ba. Sai su ce mana mu zo, sai mu ce ku zo, su ce ku zo, sai mu ce mu zo. Daga ciki sai ya zama da cewa wani ya ruga sai ya gaya masa da Ahmad cewa ga fa sojoji sun zo. Muna nan tsaye, cikin minti kaɗan sai gashi ya zo. Yana zuwa ya ce mana suna ina, muka ce ga su can. Kawai sai ya gaba. To wannan gaban da ya yi, sai aka samu wasu ɗaiɗaiku daga ciki, sai suka iya suka bi shi, sannan ya je ya yi magana da su waɗannan sojoji ɗin. Da ƙarshe suka nuna ba sun zo wani abu ba ne, ya ce to su bar wajen. A taƙaice dai shi ne ya kora su suka tafi. Darasi na biyu shine a daidai lokacin da na ga Sayyid Hamid an harbe shi ya dahe wurin kuma yana tsaye, abinda na tuno a nan shine lokacin da ni kuma aka harbe ni a nan Husainiya. An harbe ni ne, harbin ya shiga ta ƙarƙashin hammata ya fita wajen ƙirji na haka. To gaskiyar magana ni ban san lokacin da na san dai ina tsaye, amma ban san lokacin da na gani a ƙasa ba. Kawai dai na ji ana cewa wannan an harbai. Kaga kenan abin da zai nuna mana cewa wa'innan gwarazan ba irin mu ordinary ba ne. Gaskiyar magana su mutane ne na daban. Duk wanda aka harba harbin mutuwa wallahi bai isa ya miƙe da ƙafa shi ba, amma su sun miƙe, ko in ce ya miƙe da ƙafa shi kuma ya taka. A daidai lokacin nan ina jin mu da aka ɗauke ni, to gaskiya na samu kwanaki da dama ban iya miƙewa ba, sai dai ina a kan gado. To dama abin da nake so in ce shine mun yi babban rashi na waɗannan manya-manyan gwaraza. Allah ta'ala ya ƙara ba da juriyar wannan rashi ɗin da muka yi. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Wannan shine dan abin da muke insha Allah.
Takbir! Mu je ga Mahmud Gwarzona, shehun gidan malama Zina, amsan bara ta taban kwana, umman kuta ganka in ka zo. Za mu kira Malam Umar. To ga Malama Maryam ita ma.
Aikin akwai takura da yawa. Wato ai takuran ruwan ne takura mutane.
Mu dai irin dai raunana ɗin nan ne dai. Ba wai mun iya yin muzahara tun daga farko har ƙarshe ba. Mun jona daga Agwara zuwa Ƙofar Mata. To abin da nake so in faɗa shi ne lokacin da aka kai muzahara, ana rufe muzahara, mun kai da ƙyar irin muna hakikin nan. To sai da ni da Amma Fatima Makume da Fatima M Lawal, na manta da mutum ɗaya, sai muka ce bari mu je mu samu wani wuri mu ɗan zauna haka mu huta kafin mu tafi. Daidai wajen cikin hospital ɗin nan ta Tudun Wada. To kafin dai in zauna gun, ni na kai ƙarshen muzahara, sai amma Maryam Shalin zan ba ta sako. Suna tare da Shahid Mahmud, yana cikin mota zaune. Sai ya kalle ni ya yi murmushi. Ni kuma ban ce, sai ni ma na kalle shi na yi murmushi. Bai ce min ba, ban ce mishi ba. To ina son in miƙa mata kuɗi tana saman mota. Kuɗin kuma yana da yawa, sai na ce ko in ba Mahmud ne. Still dai sai ya yi murmushi, bai ce komai ba. Shi kenan sai na juyo na wuto, muka je muka zauna. To muna zaune, wata daga cikin waɗanda muke zaune sai su ce ga Mahmud can ya wuce akan mashin. Sai na ce a'a, Mahmud ba yanzu nan bashi a mota zaune, yana zaune ma. Kawai kafin a jima kaɗan muna zaune muna huta wurin, sai muka ji an ce ana waƙi'a. Muka tambayi wasu suka ce mana ai ba komai, an yi settling. Mu ba mu san me yake faruwa ba.
Iska ke.
Kawai sai abu farkon abin da za mu ji, Mahmud ya yi shahada. Ni har ina fara cewa kai, Mahmud ɗin da na bari a mota, duk da dai an ce min ya wuce, ni dai ban gan shi ba. Ashe lokacin da ya wuce ɗin nan ya ji an ce, shi ya ji labari daga can cewa an kama su Ahmad da Hamid da Ali. Da ji labari. Ok, ana harbi ne lokacin, ya ji labarin ana harbi sai ya wuce can. Da ya je can ne aka bashi labarin cewa ai har da ƴan uwansa ma an kama. An gane, watanni lesson ɗin da nake son mu gane a nan. Kun ga da Mahmud ya so, da ya yi zaman shi a ƙofar doka. Da kuma ya so, da ya koma gida. Amma kuma duka sai ya yi kundun bala, ya je zuwa kare 'yan uwa da aka ce ana can ana gwagwarmaya abin nan wuri. An gane, watan da mu duka mun yi yunƙuri a lokacin, da wasu abubuwa ba su faru ba. Wallahi da wasu abubuwa ba su faru ba. So wannan dai darasi ne ya kamata mu ɗauka daga wannan, insha Allah.
Sorry da Allah, cikin da ni na yi magana, amma dai akwai ƙarin magana ne akan Mahmud. Dan an ce lokacin da ya isa can, sai ya ga ana harbi, sai ya ga an kwankwanta shi ma sai ya kwanta kusa da Musawi. Sai ya ce, "Musawi, me ke faruwa?" Sai Musawi ya ce ga abin da ke faruwa. Sai zuwa can da harbin ya ɗan lafa, sai ya ƙara gaba inda Hamad yake. Shi Musawi ya ƙi ya gaya mishi an kama su Ahmad da su Haidar da sauransu. So da ya ƙara gaba wajen Hamad, sai ya kwanta, sai ya ce ma Hamad, Hamad ya bani wannan labari. Sai ya ce, "Hamad, wai yanzu to menene plan ɗin?" Sai Hamad ya ce, "Ka san an kama su da Ahmad da ya Hamid da Ali?" Sai ya ce, "Da gaske?" Sai aka ce, sai ya ce, "To me ake jira?" Sai ya tashi. To da ya tashi ne sai ya nufe su, ya nufi inda suke. Sai da suka bari ya zo kusa da su, mu muna da labari an ce akwai wani munafiki a tare da su wanda ke nuna 'ya'yan malam. Idan ya nuna 'ya'yan malam to sai su yi abun nan. Wato sai ya zama cewa harbin ba na wasa za a yi ba, ba na ya rayu ba. Sai an ce akwai wanda ya nuna shi. In suka harbe shi a inda suka san, ni doctor ya ce min wajen dama makisa ne, ba yadda za a yi a tsaye da jini a wannan wajen. Sai suka harbe shi. Amma abin da shi da ya ji an kama su ne sai ce to me ake jira? Sai ya tashi.
Assalamu alaikum. Zan ɗan magana ne akan Shehu. Lokacin da muna daidai ABU haka, akwai wata yarinya sai ta zo tana ma mamanta magana da Fulatanci. Ita 'yar Abul Fadl Abbas ne, sai ta Fulatanci ta ce ana harbi. Sai na kira ta gefe, ne mata Fulatanci, na ce ta gaya min gaskiya, a ina ta samu labari? Sai ta ce min gurin Kuza. So na san ba ƙarya take yi. So daga nan sai na kira Zainab Edita, sai na ja ta gefe, sai na ce mata ana harbi, ina neman ɗan taimakon da za mu koma baya. So daga nan sai ta ce Allah ya ba mu sifati, sai muka ƙarasa. Muna zuwa randa, sai na ce ma Maryam ƴata, ni ba zan shiga fili ba. Ta ce saboda me? Na ce ki san yadda za ki yi da yara, ni zan koma baya. Sai na ga Maryam Shalan a gefe a motar, sai na koma gudunta, sai na ce mata Maryam ta zo mu koma baya saboda ana harbi, mu je mu gani, mu ji mu koma. Sai Maryam Shalan ta ce dole ta koma cikin fili ta je ta ƙarasa ɗaukan kyamara saboda Malam Gari ya koma baya. Muna tsaye da ita sai wani brother ya zo babba, sai muka tambaye shi what is going on, sai ya ce mana ba komai ba ne, an ɗan yi wani babban mutum ne ya zo aka yi harbi, aka yi meye meye, shi kenan. To muna tsaye da ita sai ga Shehu ya dawo, sai ya zo ya ce min, "Anti, me ke faruwa?" Sai na ce mata Muhammad ya bi ni, Muhammad ɗana ya bi ni mu koma ba. Sai ta ce Muhammad ba zai koma ba dan shi ne mai taimakonta, dan ba Malam Gali, ga kyamaran cikin gida. Shikenan sai na ce na rasa yadda zan yi, ni kuma ina so kurin dai har ban san me yasa ba dai ina so in samu wanda za mu tafi, kuma na kasa samun natsuwa. Shikenan sai Shehu ya zo sai ya ce min, "Anti, me ke faruwa?" Sai na gaya mishi the same abin da wannan burazan ya gaya min. A lokacin da na lura da Shehu, Shehu da nake mishi magana ban ƙarasa gaya mishi ba. Sai Shehu ya bar magana, sai ya ce, "Anti, ina zuwa," saboda na tsaya a murfin ƙofa na gaba ne. Afuwan, ina ce muku Shehu Mahmud. Shikenan sai na ce, sai ya ce, "Anti, ina zuwa." Sai na ɗan gafara, sai ya ɗauko kuɗi a jakan shi 1000 sabuwa haka yana musu kaka. Sai ya ce mun, "Rashin kuɗi ne a hannuna anti, ban juya ba." Sai ya ce ma Muhammad ɗina ya bashi naira 100 zai hau mashin. Sai Muhammad ɗina ya ce ba shi da kuɗi. Sai Muhammad ya hau da faɗa. Sai ya ce, "Anti, dan me za ki bar Shehu ya tafi?" Sai ni kuma na yarda da maganar da Brazan ya faɗa, sai na ce ka ƙyale shi tunda ba komai ake yi ba. In ya je can, ɗan Abul Fadl Abbas ɗinsu sun kula da shi. Abin da na ce kenan.
Sai Muhammad yana faɗa, Shehu na haka yana tafiya muna kallon shi, ashe muna kallon ajali ne. Sai jikina wani iri. Sai Muhammad ya hawan da faɗa yana cewa, "Anti, dan me za ki tafi da ki bar Shehu ya tafi? Ni kin gani ga kyamara a hannuna, dole in saving ɗin abubuwan na riƙe saving kyamarar nan." Sai ina ta kallon Shehu na tafiya. Abin da ya bani mamaki, yana tafiya ina kallon shi, amma ambulance da ta zo ta yi wani irin kuka, sai hankali na ya tashi. Akwai wani magana da na faɗa yana zuciya na, kuma wanda muka koma gida Muhammad haka ya gaya mu, yake ce mu shi dai ya ga Shehu bai ga ƙarshen kwarin shi, kuma lalle ni ma abin da ya faru kenan. Saboda na so in ce Shehu, yau na kira shi ma na ce Shehu, sai ya ce min na'am, ya juyo gaba ɗaya. Sai na ce ka bani izini in mai maka da jakanka baya, saboda ba ban san koi akwai wani sauran kuɗi a jakan ba. Sai ya ce min eh. Sai Muhammad ya ƙara kiran shi ya ce mishi Shehu, kuma ya juyo sosai ya ce za ka tafi ɗin ne, mashin za ka hau? Sai ya ce eh. Shi Muhammad hankali shi bai kwanta ba ya tafi. A haka ya tafi, ba mu ƙara ganin shi ba. Da next ina zuwa a gwaro na ga Zainal Abidin yana kuka, ya gaya min abin da ya faru ya faru. Shi da mun Shehu tun da ya ji abin da ya faru hankalin shi bai kwanta ba.
Umar Mazina tana son ka domin shahadar ka te kuka, don ta yaba wa ɗabi'arka shehun gidan Mahmud kenan, shehun gidan Sayyidi Barzo shuhada Umar sai dubin matsayi yaya Ahmad Sayyid Hamid Mahmud.
Assalamu alaikum. Ni abin da zan iya tunawa a waƙen Ƙudus. Lokacin mu muna gaba ne, mukan yi gaba mu yi baya, mu yi gaba baya. To, muzahara ta yi nisa sosai. Sai muka ga waɗansu haka sun zo da gudu. Sai suka ce ana faɗa. Ba su ce mana ana harbi ba a wannan lokacin. Sai na ga waɗansu mutane haka, sai nake ce musu, to don Allah ku koma baya, an ce baya ba lafiya. Sai daga ina faɗin haka kawai sai ga mutane da gudu sun zo. Sai suka cewa ai sojoji ne suka zo, kuma suna iya bullowa ta ko ta ina. Sai nake cewa waɗansu brother, to ku datsa wannan hanya kafin su zo, alal aƙalla za su same mu hanya guri guda. To ƙarshe dai mu mun ba su a nan gurin suna dai ta maganganu haka. Mu sai muka tafi. Muna tafiya muka je har an yi addu'a, da aka yi addu'a sai muna dawowa da ƙafa da mu zo Husainiya. Da aka ce, sai aka ce mu bi a bi ta wani hanya. Sai na ce lalle mu ba za mu bi ta wani hanya ba, ta hanyar da muka saba bi ta nan za mu bi. Sai muka wuto. Muna ta tahowa, muna ta tahowa, to dama muna da motar da zai ɗauko mu. Sai ya kira, da ya kira sai ya ce to mu jira shi. Sai na ce masu gaskiya ni dai ban da waya a hannuna, zan je PZ in karɓi wayana. Sai ta ce to shikenan. Sai muka ci gaba da tafiya. Muna tafiya kawai sai muka ga brothers mutane da yawa suna ta gudu, suna ta gudu. Shikenan ya muke cewa me yake faruwa ne? Akwai sister da yawa, mu kuma muna, su suna dawowa, mu kuma muna ci gaba da tafiya. Sai muke cewa me yake faruwa ne? Sai aka ce sojoji ne, harbi ake kaza kaza. Sai nake to mu je mana, ai dama abin da ya fito da mu kenan, in ma kisan ne a yi kisa. Na ce ba yanda za a yi ana harbin yan uwanmu, mu kuma mu ce za mu juya mu baya. Muna dai ta tafiya, kowa kawai dai masu sauri suna sauri. An yi ƙoƙari, sisters sun yi ƙoƙari da yaransu suna ta sauri, muna ta sauri, muna ta sauri, har muka zo a gwara. Muna zuwa a gwara kawai sai muka ji ana ta harbi, ana ta harbi. Sai ina ta ce musu ku zo mu tafi kawai, mu dai mu nemi sabati, nemi sabati. Shikenan muka zo, muna zuwa a gwara sai muka ga an je an shiga cikin wannan kwarin. A lokacin an bi sojojin kenan. Da aka bi su, mu kuma he muka samu sai muka wuce.
Muna isowa sai ga wani buraza, yanzu ina kallon shi buraza yana zuwa da gudu, ya ce mana ku juya, ku juya. Na ce dala mu tafi, kar ku juya, ku zo mu tafi, mu dai mu yi ta neman sabati kawai. Muka yi ta tafiya, muna zuwa sai ga wani buraza shi ma sai ya nuna mana wani hanya, sai ya ce wai ku bi nan hanya. Sai na ce masa dalla ka ba mu guri. Na ce ana harbin yan uwanmu ku ce za mu tafi. Na ce billahi azim mutuwa ne, in dai mutuwa ne to mu mun tari mutuwa. Muka zo muna zuwa PZ, muna zuwa kawai sai muka ji ana ta ruwan harbi ba ƙaƙƙautawa. Sai muna ta ɗiban duwatsu, muna ta ɗiban duwatsu. Muna zuwa wani ɗan wajen inda ake cewa wannan ɗan tudun nan, kawai sai ga wani jini male-male a kwance. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce ma Sha'aibu, Sha'aibu zo ka ɗauki wannan jinin, waɗannan jinin na shahidai ne. Ya zo ya ɗauki jinin, da ya ɗauka sai muka haɗu da waɗansu brothers kuma nan da nan sai muka wawwatsu. Shikenan sai ana ta ce harbi harbi, sai muna ta ce to ayi takabir, wasu suna takabir, wasu suna ya Mahadi, wasu suna takabir, wasu suna ya Mahadi. Can kawai sai muka ji ana ta harbi, harbin ma ba ka sanin ta ina yake fitowa. Shikenan sai na ce mana, na ce mu tsallaka, sai muka tsallaka. Muna tsallakawa, ashe dandazansu suna nan wajejen wannan kwanan da ake a tafi Sabon Gari. Shikenan kafin mu tsallaka sai ga waɗansu mutane mutum biyu, ni Allah ya nuna min su da ƙaton bako. Ɗayan ya fito ta inda ake harbi, ɗayan kuma ya fito ta nan inda ake shiga motar Samaru da bama-bamai a ciki. Sai nake cewa waɗannan mutanen bama-bamai ne a hannunsu, da ƙyar suke tafiya, da ƙyar suke tafiya, ko sun sa kayan gida ne. Sai kawai muka tsallaka. To sai aka samu wani, sai aka kama shi, sai aka fara dukan shi. Sai muka ce ai ba ma duka da a masa ba, a riƙe shi ne kawai. Sai muka tsallaka, muna tsallaka sai muka shiga nan cikin inda aka yi wannan ruwan bala'in na wutan. Irin yadda ake ruwan bala'i, ni ban taɓa tunanin cewa ɗan adam yadda aka yi wannan harbin ta sama ta ƙasa, wallahi ban zaci cewa za mu rayu a wannan lokacin ba. Ban san cewa za mu rayu a wannan lokacin ba. Sai ana ta ce mu kwanta, mu kwanta. Ni dai ban kwanta ba. Waɗansu ma muna tare da su, akwai Ɗahira, akwai Fatima Abubakar Almizan, waɗanda na san zan iya kiyaye sunansu, akwai Hauwa, akwai dai mutane daban. Ana ta ce mu kwanta, mu kwanta, muna ta ɗiban duwatsu muna jifan su, su kuma suna antiyo harbin. Kuma harbin da suke na mugunta suke yi, maimakon su yi harbin sama ko kuma su yi ratatata inda suke, a sai sun daidaici daidai mutum kawai sai ka ga sun harbo, sai ka ji arshashi kawai ta zo tana wani shoot shoot hakan nan. A nan gurin aka harba Zulaiha, sai kawai muka ga kawai ita ta yi haka, ga Ɗahira ga ta nan, ni kuma ga ni nan. Sai aka ɗauke ta, da aka ɗauke ta to ba mu ma da mutane da yawa a gurin. Kawai dai ƙarshe dai suka yi ta harbin nan, harbin ba ƙaƙƙautawa. Na fito muka taso, aka ce lalle mu tashi, yamma ta yi, muka taso. Ba su daina harbin ba, sai muna ta ce to su fito, in tsoro in ba a tsoro ba ku fito mana a zo a yi, ku zo a yi hannu da hannu. Sai kawai suna harbi. Shikenan har muka samu muka fito sarari. Da muka fito sarari ina ta ce Allahu Akbar, ya Rijal, ina ta kira ina ce ya Rijal, ya Rijal, ku fito mana, ana harbin ƴan uwanmu. To ni dai a ƙarshe wallahi sun matala ba iyakan gani na, ni kawai sai na ga ni kaɗai na nake ganin kaina. Ni kaɗai na kawai nake ganin kaina. Kuma ƴan uwa sun yi ƙoƙari, mazanmu da matanmu wallahi, da yara da manya sun yi ƙoƙari. Wasu ƴan ƙananan yara hakan nan su ma ƴan matasa da mata da maza suna cewa ai mu ma shahada muka fito nema. An yi ƙoƙari iyakan ƙoƙari. Wannan shine abin ni dai abin da na gani. Salamu alaikum, Allah ya ba mu sabati.
Takbir! Wannan abubuwan yanzu da aka fara muna ci, Wannan shine ainihin abin da yake tunawa da su ɗin. Ba zan manta ba, na gani a rubuce ne, wata ta yi mafarki da shugaba na Said Ahmad, ta gan shi da ciwo kamar yadda su malama suka faɗa yadda yanayin kafarsa yake, ta ga har da jini yana zuba, har take tambayar sa cewa ga shi tsawon lokacin da ya yi aka ji masa ciwo, amma har yanzu ciwon bai warke ba.
Wallahi kamar
To maganar da ya shine zai tsaya gaban Allah ne da wannan ciwon da jini yana zuba. Ya gaya mata cewa saboda har yanzu duniya bata san irin zaluncin da aka yi musu ba. Saboda ka wannan abubuwan da ake faɗa yana da mahimmanci yan uwa mu ci, saboda ɓoye zaluncin wanda aka zalunta shi ma zalunci ne. Za mu kira Umar Ali. A na Umar Ali ko? To, na? Ali Ma'aji ya zo?
Ba shi ɗan yi ƙasa da
To, akwai Umar wannan zamu kai ne Ali Ma'azu? Oke, shi muka fara kira ɗazu.
Assalamu alaikum. Dama ni dai ba na ga farkon waƙiya ne, ba wai na yi nisa a ciki ba. Dama dai da ranar Kudus ɗin an yi expecting
saboda ruwa.
Ana expecting bomb a muzahara, sannan kuma da hari a gyalle su. To sai zama ranar ba zama, ina tunanin abin da ya sa su kansu shuhada.
Eh, wurin mutanen nan zaka diba shi.
Ina tunanin wanda shi ne hakan ne ya sa su kansu wayannan shuhada ɗin suka fita a ranar, saboda ya zama sun tabbatar da an yi lafiya, an ƙare lafiya, da kuma dai me zai ya zama dai abin ya taƙaita. To bayan an wuce, an tashi muzahara daga Sabon Gari, an wuce aka zo har PZ duk lafiya lau, aka wuce har Randall Leventis inda nan random PZ ɗin da yanzu gana PZ ɗin, amma ba wani matsala. To na gama wannan maganan kenan, sai na ga kuma wasu sojoji guda huɗu sun sako daga motan da yake hold up ya ɗan riƙe su a ta gefen da suke so su ƙarasa roundabout ɗin. Su sun tsallako ta ɗayan hannun masu tafiya PZ ɗin. Da suka sai na gansa a ƙafa suna tahowa, suna tafiya irin a fusace, kamar akwai wani dai abu dai da suke so, kamar irin suna so su je su samu, kamar akwai dai abin da dai suke so su yi. To sai na yi reporting cewa ga sunan wasu sojoji guda huɗu, ga kuma motocin suna gangarowa gurin PZ ɗin. To na gama ba da wannan report ɗin, ashe wani soja shi ma daga cikin motansu na can ya ga abin da ke faruwa. To shine sai yake gaya ma ogansu, hakan ya sa muka sauri muka bar gurin da ni da abokin aiki. Da ko da muke gangarowa za mu dawo gurin randan don mu ga abin da su nan suke so su yi. Sai na ji ƙaran siren ɗinsu kuma da alamun sun tsaya a gurin. Sai muka ƙara sauri. Da muka zo gurin, bayan sun kama 'yan traffic sun harba daga ciki, to shi lokacin sai da Hamid already dama yana gurin. To sai ya zama lokacin kuma dama bayan mutanen abokan aiki na, abokan aikin mu sun riga sun ƙaraso gurin, suka yi kabbara, suka ɗan aka ɗan dai ɗan suka sojojin da suka ɗan yi harbi, sai zama sojojin sun tsorata sosai, saboda yanda suka sun tsorata dai sosai, sai suka shiga motocinsu suka gudu, sai suka je suka tsaya daga kan daidai kwana suka tsayar da motar. To a lokacin shi Anas sai shi kuma ya je tare su, saboda lokacin sun riga sun tafi da ɗan traffic ɗin. To shi kuma sai Hamid Ya matsa akan ba zai yi su tafi da wani mutum daga cikin ba. To sai Anas ya je shi kuma bayan sun harba Anas, aka yi kabbara aka yi kan, sai suka shiga cikin kwanan, inda kwanan Park Road nan ma hold up ya ƙara riƙe su, kamar yadda wani mutumi da yake fitowa daga kwanan yake faɗa mana. To bayan to an tsaya ana so a sai da Hamid ya zo ya duba Anas ɗin, ya je yana da numfashi, sai ya ce a kula da shi. To ko kafin a duba shi har ya riga ya shiga kwanan ma, sai ɗaya da kula suka bi shi. To sai shi ma a lokacin sai Ahmad ya riga ya ƙaraso, da ya ga abin da ya faru sai ya ce to lalle a shiga. To sai duk ragowar ma da ake gurin wasu suka tafi da shi wanda aka harba, sai kuma aka shiga kwanan. To bayan an shiga kwanan ne su sojojin dama suna buɗe wuta dama tun bayan shigan sai da Hamid. To bayan an shiga kwanan ne wutan sai ya tsananta. To amma abin da ya bata musu rai da yake ba su samu kowa ba, to abin ya bata musu rai kuma ya ba su tsoro sosai. To sai kuma lalle an jarabci yan uwa a lokacin sosai, saboda kusan abin kusan ba san yadda zan nuna shi ba, amma an jarabci yan uwa sosai a lokacin, saboda kusan an ba su dama su sojojin su abin da su, an ba su dama su abin da suke so. To sai ya zama sai da Ahmad yake cewa da bayan harsashi rounds ɗin ya kusa karewa, sai Hamid yake maganan yanzu a tashi a je a an so wannan ɗin, kuma su ma da suka ta'addancin kuma a kama su. To sai da Ahmad yana ya ce sai da Ahmad yake maganan a dai jira dai rounds ɗin ya gama karewa sosai. Sai yake ce mai ai a ƙara jira ma 'yan uwa za su zo. Sai yake ga mai ai lalle ba su zo, kuma dama a lokacin har sun riga har ma'aikatansu da ke cikin mu sun hana 'yan uwa ƙarasowa daidai inda ake waƙen, saboda sun tare hanya daga can suna faɗa duk wanda zai zo sai a ce mai lafiya lau ba abin da yake faruwa, dai rumo ne, ko kuma a nuna mai ko wasu dai an dai ta ba da information, an dai ta an ya zama an ba da mutane abin da ba shi ba ne. Haka dai mutane ba su samu ƙarasuwa ba sai ɗaiɗaiku. To sai ya zama bayan reinforcement ɗin ya zo, ya zama za su samu a tsakiya, sai Ahmad ya ce a'a, ya zama mun fito da kwanan mun tare su ta gaba ne, saboda in sun samu a tsakiya zai zama sun riga sun abin ba zai yi kyau ba kenan, sun riga sun ci ƙarfin mu. To dalilin da yasa aka zo ƙoƙarin fitowa daga cikin kwanan kenan. To a wannan process ɗin ne ya zama wasu sun fita, ciki har da shi Said Ahmad. To ni ma na fita ɗin, amma da yake rediyo na walkie talkie na ya faɗi a lokacin, sai na koma cikin kwanan. Da na koma sai ya zama har reinforcement ɗin har sun riga sun shigo sun fara harbi. To sai ya zama ba daman fita kuma. To ana cikin wannan sun fara, sai ya zama Shahid Imam ya yi ƙoƙarin ya fito shi ma. To ko da ya ƙoƙarin fitowa sai ya zama bayan ya fito sai tabbatar ya fitan ba zai yi ba a lokacin. To sai ni ma sai na fito, da na fito ni na samu fita. Na da yake na yi crawling ne sai na wuce. Sun yi harbi sosai, sun buɗe wuta sosai, don jacket ɗina ma akwai harbi guda uku a jikin shi. Sannan kuma sai wanda suka same ni a hannu, ko lokacin da suka same ni shi na dai ji hannun ya riƙe ne dai kawai. To sai ya zama ko da na fito daga kwanan sai Ahmad ake gaya mai ai da Said Hamid da Said Ali duk suna cikin kwana ɗin ba su samu fitowa ba. To asalin dama abin da ya tsaye shi ma Said Hamid ba wai bai samu damar fita ba ne, ya samu damar fita. To amma sai ya lura akwai wasu waɗanda lalle ba su samu damar fitan ba, kuma bai san me zai iya faruwa da su ba in aka bar su kaɗai a gurin. To sai shi ma ya dawo sai ya tsaya kuma tare da mu. To ko da Said Ahmad ya ji wannan maganan cewa akwai wasu waɗanda ba su samu fita ba a cikin kwanan, to sai kawai sai ya koma, bai tsaya ƙara jin maganan kowa ba, sai ya koma cikin kwanan. Lokacin kuma sun riga sun harba mutane Da yawa a ciki har da Sheikh Hamid ɗin. To shi ma ko da ya shiga, kawai sun kama shi, da yake sun riga sun lura da shi sosai, sun riga sun san shi, sun lura kamar shi ne kwamanda ɗin dama, kuma dama zuciyarsu ya ƙona su sosai saboda irin yanayin ƙwazon shi da suka gani da kuma abin da suka da tarjiyan da suka samu daga gurin shi, ba su samu sassauci ba, sun gane sun taɓa wasu. To ko da ya koma sai ya zama shi ma dalilin kama shi kenan. To a ƙarshe dai na yi ƙoƙarin yin briefing abin ne, kuma sai dai ban iya fitowa waje in yi magana ba. Okay. To, abin da zan faɗa a ƙarshen shine su lallai wayannan shaidan suna bin duk wani ɗan gwagwarmaya bashi, saboda ba wai wani abu ya sa wannan abin ya faru da su ba sai mu. To da ba don mu ba duk wannan abin da ba zai faru da su ba, dalilin mu ne ya sa duk wannan abin ya faru da su. Kuma sannan a ranar da kuma bayan ranar har yanzu ba iya biyan su wannan bashin ba, wanda kuma har yanzu yana kan mu. Bayan an gama wannan, da bayan an kai mu asibiti, lokacin da za a yi min aiki, sai zama an irin allura nan da ke sa bacci ɗin nan. To bayan an sai tun muna labari da likitocin da za su yi aiki, sai ya zama bayan da dama sun riga sun mun alluran, to tun muna labari da su sai ya zama kawai na ga kaina ne a wani guri kuma. Ko da na fara tafiya inda na ga kaina sai na haɗu da Shahid Usman. Bayan mun gama gaisawa da shi, sai na hangi su Shahid Ahmad da Hamid da Mahmud. Bayan na hange su sai na ƙarasa gurinsu. Da na ƙarasa, lalle ba zan iya tuna takamaiman maganan da muka yi da su ba, amma na tuna gurin guri ne mai daɗin, ya zan kira shi, daɗin yanayi. To bayan mun ɗau lokaci sosai muna fira da su sosai, kuma bayan har a ƙarshe ya zama an yi, sun faɗa wani abu da muka yi dariya gaba ɗaya. Sannan kuma sai ya zama a ƙarshe dai suka ce mun, sai ba su suka ce mun ba, sai ya zama na ji an ce mun ni zan koma. Na ce to me yasa ba za a bani tare da su ba? Saboda a lokacin ni na tabbatar, na san cewa da zuwa ne gurin kuma ba wai na yi shahada ba ne, na san na baro nan ne na je can. To sai na ce to ni me yasa ba a bani tare da su ba? To sai ya zama ba wanda ya amsa ni, sai ya zama kuma a lokacin ne alluran bacci ya sake ni, sai na farka. Insha Allah wannan shine a taƙaice.
Takbir! Takbir! Waɗannan saƙunan muna fata dai suna ta shiga cikin zukatanmu. Kuma muna gaya wa wanda suka yi wannan abin cewa wannan labarurrukan da ake bamu muna rubuta su a cikin littattafan zuciyarmu. Babu mantuwa, babu mantuwa,
ba yafiya wallahi.
Insha Allah. Yanzu akwai Umar Ali. A yan uwa mu riƙa ɗaukar darussan da suke ta bamu waɗannan wanda suka shaida wannan abubuwa, irin sadaukarwa dole ne a faɗa ne, sadaukarwar da su waɗannan shahada suka yi saboda su ceto rayukan wasu ne.
Assalamu alaikum. Zan magana akan Sayyid Mahmud ne. Lokacin da waƙiyar ta zo muna ƙofar doka, sai aka ce mana mu koma can, waƙiya ta faru a wajen gada na Kubanni. To lokacin ina cikin tafiya, Sai ana ce mana lalle ana yi, waɗansu ce ana yi, waɗansu ce ba a yi. Muka ce mu dai can muka dosa, muka tafi. Muna cikin tafiya sai na ga wannan Malama Aisha ana tambayan da sai ce to ita ma ba ta sani ba. Sai na wuce ta. Ina cikin tafiya na kai Agwaro, sai na tsaya, sai muna tambayan a ina ne ake harbin, sai aka ce ai daga cikin rake ne ake harbi a kan gada. Can ina tsaye sai ga Sayyid Mahmud a kan mashin, da ya zo zai wuce sai na tara mashin ɗin. Sai mai mashin ɗin sai ya ce mai mashin ɗin ya kwana, sai mai mashin ɗin ya sake kwana, sai na sake tarewa, sai ya sake dawowa nan ɓarin, sai na sake tare shi. Ha, sai ya sauka akan mashin ɗin, sai ya sake kaucewa haka, sai na sake tare shi. Sai ce zan hana shi zuwa wajen yan uwan shi. Na ce a sai da Allah ka bari, duk aikin da kake so za mu je mu maka, ka bari da Allah ya nan ka koma gida. Sai ce a'a. Sai shikenan sai na sake tare shi, sai ya sake ce man zan hana shi zuwa wajen yan uwan shi ne, ce a'a. Sai wani Harisu na kan wannan gini da aka yi na tsakiyar titi kan randa, sai ya ce man ƙyale shi ba zai daina ba. Sai ya ce to shi ne, ce to shikenan. Sai muka kama tafiya, sai ya kama tafiya. Iko Allah sai na sake, sai na bi shi. Muna tafiya, muna tafiya, sai da muka je gab da gada, sai muka samu wani Haris a nan wurin. Sai na tambaye shi ya aka ya ke faruwa, sai ya ce lalle ana harbi a cikin raken nan. Sai ya ce a cikin raken ne. Sai ya ce to sai ya kamata a ce ba za mu fita kan gadan nan ba, in muka fita kan gadan nan mu ba mu ganin sai ya harbe mu. Sai ya ce to a samu wanda suke nan mu gangara ta kasan gadan nan mu shiga cikin gonar raken. Sai ya ce lalle haka ne kuwa. Sai ya dawo, sai muka bi shi. Muna shiga cikin raken nan sai kuma ga wasu ba yan uwa daga can sama sun gangaro, sai muka haɗa cikin raken, sai muka samu kowa ba. Sai muka dawo, da muka dawo muka hau kan gada muka tafi, sai muka je nan bakin randa na gidan ruwa. Mun je kenan lokacin an kama wannan sojan mai farar riga haka, ina zane haka. Ana dukan su, waɗansu suna cewa a buge, waɗansu suna cewa aka sa shi da aka mashin aka kawo gidan Abba. To daga nan wurin muna tsaye sai ga moto guda biyu ta can saman PZ na su yan sojojin, sai suka kalle mu, suka hasko mu haka, sai suka kunna fitilun motocin su duka guda biyu, sai suka taho mu, suka taho wurin mu. Da suka taho, suka taho, mu kuma muna nan, sai aka ce to kowa ya kama position. Ikon Allah sai Allah ya ƙara tara mu ɗaya da ni da shi da waɗansu balin yan uwa. Suna zuwa suka gangaro, sun fara tahowa, sun kawo to ɗan takalma, sai ga wata ta sake kwana moto na uku, dukansu da sojoji. Suna gangara, suna gangara, sun zo wajen banki kusan na ƙarke, sai suka taho, sai suka sassauka dukkansu. Sai suka daga diran suka kama buɗe wuta, mu kuma sai muka bi su da gaba. Suna harbin mu, waɗansu suna can gefe, waɗansu suna nan. Muna bin su da gaba, sai suna koma da baya da baya da baya, har muka koma su can wajen 'yan takalma inda hanyar Taibo suka tsaya a nan. Sai suka yi tinga a nan wurin, suna harbi sosai. Lallai a lokacin akwai wani abun da ya sa zuciya na ta daɗe ina tunanin wannan abu. A cikin wanda muke tafiya su ba zan kiyaye kowa ba ne, sai ina faɗi ina Harisawa, ina yan uwa, ina burazu, ci bai ga kowa ba ne, kaza kaza, ina challenge. Sai Mahmud sai ya kira mu, sai ce ku zo, sai muka zo, sai ya ce mana, sai ya ce mu wannan, ya ce naka ka ji da kanka, kowa ya ji da kanshi, babu challenge tsakaninmu. Ya ce kowa da irin iman da Allah ya bashi, ya ce ku zo mu tafi. Lalle muna cikin tafiya, muna cikin tafiya zuwa can mun nisa, sai na hangi Idris Samaru mai aiki a Press TV, ya daga ID card ɗin shi, sai na nuna musu, sai na waiga, ina tsakaninmu da su bai wuce daga nan zuwa ƙubbansu ba. Sai na waiga sai ina ce mushi, Idris, kar ka ba su aminci, kar ka ba su aminci. To daidai lokacin shi sai kawai na waigo ne kawai sai na gaci akan titi, kawai riga sallama din fare su. Daidai lokacin kawai duka bai wuce saƙon 4 ko 5 ba, kawai sai na ji lalle tabbas sai sun same shi a nan kwaifi nake gani suka same shi. Lalle dai riƙe wurin sai ya faɗi haka, sai ya kalli gabas yana dafa da wurin. Daidai lokacin sai wani daga cikinmu sai ya tsalli da niyyar ya je wurin, yana faɗa shi kuma sai suka harbe suka karya shi nan. Ha'a, sai wani daga cikin mu dai again dai sai wani sake tsalle ya fada sai suka harbe shi. Sai na ce musu sauran yan balin yan uwa, lalle akwai sai Hamad a wurin yana kusa da mu. Lokacin lalle a lokacin sai na ga jikin shi ya dan yi relax haka. To daidai a lokacin, alhamdulillah, Daidai lokacin sai na ce musu to mu danna mu bi wannan kwarin ramin da ke cikin waɗannan bankuna na wajen 'yan takalma. Da suka ga lalle tabbas mun nufe su ta ƙasan nan, sai suka hau mota dukkan guda motocin guda uku. Wani ma dai sojan daga ciki gaskiya da gudu ya je ya hau motan ya sun ne masa gudu su bashi. Assalamu alaikum.
Insha Allah a dai ci gaba da daurewa. Na san akwai wani abu da Mujahid da ya yi magana irin tsananin sanyin da suka ji a daidai wannan lokacin. Jinin su ya zube, ya ba mu labarin wani irin sanyi ne wanda ba su taɓa ji ba, ga kishi a ciki. Saboda mu wannan wanda yake muna ɗan jin akwai ɗan sanyi ko? Muna jin sanyi? To mu daure masa.
Sanyi mana.
Insha Allah akwai Idris Samar wanda yake shine ɗan jarida wanda zai magana a wannan wuri.
Muna fa tare da su duka.
Assalamu alaikum. Duk da yake a dokan aiki bai kamata yi magana ba, amma akwai wasu darasai da nake so su ɗan uwa su samu. Na farko akwai maganar da zan faɗi, musamman maganar da ita mahaifiyarmu ta faɗi kan raunin da aka ji wa su waɗannan shahidai. Da yake ni na kai su mutuwari daga inda aka je aka zubar da su. Sai da ya kai ga hatta polis ɗin da muke tafiya da shi ya duka ne yana ta zubar da hawayensa. Yes, saboda ya rasa me zai ce. Akwai zoben da ke jikin ɗaya daga cikinsu ne tunani kada su dawo kuma wasu su cire. Akwai wani duka da suka yi mashi a hannu. Na yi in cire zoben da ke hannunsa na kasa. Yes, then wannan kenan. Two, ɓangaren mata, wajibi mu jinjina ma musamman 'yan matanmu waɗanga ƙananan yara. Saboda bani nan aka kama su Hamid, amma dai bayan waƙi'a na zo duk akan ido na aka yi komi. Akwai wani abin da ba zan taɓa mantawa ba. Akwai lokacin da wani ɗan uwa ya tsaya akan titi ana ta ruwan wuta. To ina ta so in gane mutum ne ko menene. So a daidai lokacin da suke ruwan wutan suna so su fasa tankin mai ne da ke wani gidan mai. Ƙasan tankin man kuma akwai sistoci. So sun yi harbi iya harbi, Allah ta'ala ya kare. Saboda wannan bawa Allah ban san kowa ya shi ba dai a tsakiyar titi. Dan da matasanmu yan abarfada, wallahi sun matallahi da bakin waɗanda yaran ɓarnan da sojojin nan za su yi a gyalle su Allah kaɗai ya sani. Saboda su suka yi blocking wannan runabout ɗin, da sun tashi da har gyalle su sai sun zo. Kuma wallahi sun bi su a kan idona da ƙafa suke gudu har suka shiga mota. So kuma ba zan manta da wanga baiwa Allah da ta magana ba, Malama Aisha, din har na buga waya cewa ta yi shahada. Duk lokacin da ake ruwan wutan ni na zo da gudu na ce ma wasu sistoci in ana harbi ana kwantawa, amma wallahi ba a kwanta ba, haka suka yi ta ruwan wuta. Amma dai ina ganin brazuna ta shahada ni ita na har na zo na ce ina gawan Malama Aisha, sai aka ce ba ta shahada ba saboda irin harbin da suke yi. Wannan kenan. Kuma gaskiya ba zan manta da ƙoƙarin da musamman Dr. Sha'aibu da Dr. Mustapha suka yi ba. Gaskiya Allah ya ƙara musu tsawon kwana kuma Allah ya tabbatar da su. To akwai abin da nake so in gaya ma sistoci, wannan sistan da ta shahada banda yarinya, akwai wani abu da ya burge ni da ita da na je ga gawanta. Jijiyan da suka yi mata a ƙasa ba su ga tsiraicinta ba. Wannan abin ya burge ni. Tana da wando kuma duk kayanta a ɗaure suke. Saɓanin sauran brazu da na je na ga yadda suka yi masu, saboda duk wanda suka kama sun harbe shi sai suka cire kayan aikinsu, gwafa da bula, sai suka ɗaura masa a ciki.
So ita wanga Zulaiha, gaskiya na ji daɗin yadda na je na gaggawanta. Tana da wando da takalmi da ɗaure a jikinta. Har nan wajen zama nake ba sistoci shawara, abin da ya kamata sista ta yi kenan, duk inda za ta je ta tabbatar da ta suturta jikinta yadda ya kamata. Kuma wani abin da nake jin daɗi, jinin waɗannan bayan Allah da yake jikina lokacin da, ok, akwai ƙaramin su wanda daidai lokacin da sistoci suka zo, so sun wuce shi hakan nan sai yunkuri, ni kuma ni kaɗai ne sai matasa da suke yi, kuma ni ba Haris ba ne, gashi kuma ina aikin jarida, to na rasa yadda zai yi kuɓuce wanda ya yi shine Allah ta'ala ya sa ya samu shahada. Da kuma wannan bawan Allah da ya tafi, gaskiya ina jinjina masu, sauran yan uwa ma ina jinjina masu. Amma dai abubuwan da nake ta ƙoƙari a kai, don Allah duk lokacin da waƙi ta tashi mu taimaka ma yaran nan, tunda mu mun samu ko mun tsufa, amma mu yi bakin ƙoƙari wajen ba su shawara da kariya irin gudunmawar da suka taka, saboda har yanzu ina da ra'ayin da ba din su ba, gaskiya da Allah kaɗai san abin da zai faru, tunda mu mun gani wani abun ba zai yiwu mu faɗi ba sai in dama ta bayar. Wani abun kuma za mu faɗi, abin da za mu faɗi shine gaskiya a taimaka ma 'ya'yanmu, a ba su shawarwari na gari. Kuma mata su ma ina barin lalle in waƙa ta zo, don Allah a riƙa dakewa kayan nan, sutura yana da kyau. Assalamu alaikum.
Wannan Abubakar ɗin da ake magana, lallai ni ya yaudaran auren. Yaudaran da yawan yana mun cewa shi musulmi ne. An turo su za su yi harbi ne, amma yanzu shi ba harbi za su yi ba. Waɗancan arnan su ne za su yi harbi. Har muka yi magana shi nake cewa, yake cewa to yanzu ya za a yi? Sai nake na cewa ba inda za a yi, tunda dama muzara ta riga ta wuce, ban ga amfanin zuwan kuɗin da kuka yi ba. Kafin a ce wani abu sai ga mota Hilux ta ƙara zuwa ta da rawar. Da rawar nan Hilux ɗin sai zanto cewa an fara ta kai yan traffic ne. Allah ya bani iko dole lokaci sai na zami in waya, ban samu daman yi ba. Na samu wani mutumin gari ɗauko ni a mashin, shine ni na fara sanar da abin da ke faruwa a wurin. Aka juyo aka taho. Sannan magana na biyu, gaskiya ƴan uwa cikin Harisawa wasu sun yaudare mu. A yi haƙuri da magana da zan faɗa. Akwai abin da na sani wanda in na buɗe shi za wasu iya taki da ko a yi abin da za a kai da, amma zan faɗi shi. Lokacin faɗan magana a faɗe ta ne kawai. Akwai mace da na kama ta, ni na kama ta da hannuna, intelligence ni na kama ta, tana nan bariki na yanzu a ce wata hajiya yan nan barikin depot ne. Na ba wani ɗan uwa Haris rikonta. Akwai wasu tika-tika da suka zo wurin a cikin harkar nan. Suka zo da mota, su suka miƙa wannan matar a halin mun san ita intelligence ce. Wanda ya karɓi wayan ta Haris ne, ba zan faɗi sunan shi ba, yana buɗewa BlackBerry ce wayan. A jikin wannan BlackBerry yana buɗe wayan sai ga an sa made in Nigeria, an kulle wayan tuntuni. Ya aka yi haka? Kuma me yasa da aka zo ko mun ga mota na dawo da ta za a saka ta a mota, wallahi na ɗauka za ka yi ta wani wuri ne. Motar green ce kuma san ta bariki ce, mota private car ce. A cikin motar nan aka saka matar aka tafi da ita, kuma har hajiya tana nan. Na bi maganar bariki, na tabbatar da ita, kuma wanda ya gaya maganar nan ba zai mun ƙarya ba, kuma na san matar ba ban san ta ba ne. Tana da haƙorin maka. Mutum ne Adamawa ce, Fulatan. Ta daga shi wanda ta ringa ba da information, tana faɗan tahowar yan uwa da abin da ke faruwa. Sannan daga ciki akwai har sa suke amfani wurin tara mutane ga zuwa wannan waƙiyar da za a yi. Sun tara mutane da yawa ba su wasu karasar da wannan waƙiyar ba. Sun sa mutane da dama da suka rauni, muna da yawa a wurin, amma kaɗan ne suka iya samun juriya a wurin. Ƙarshe ni na yana ɗaukar umarni daga wurin Said Mahmud. Lallai na same shi akan cewa yanzu me ya kamata a yi. Ni na ɗauko Sheikh Usman da hannuna lokacin da abin ya faru. Bayan wannan abin da ya faru, bayan faruwar wannan abu, akwai abubuwan da ya faru. Akwai wanda ya samu na saka information. Har na kai da shigo a cikin gidan malam akan information din, sai Allah sa kawo gawan Sheikh Mahmud. Wanda na zo na same su ba irin ba su iya yin komai a wurin ba. In ka samu wacce sai ce ba ka je wurin wacce, in ka samu ƙarshe ma ga fuskar da baka taɓa sani ba. Ƙarshe ake wasa da hankalinmu a wurin nan. Ƙarshe akwai wanda ya buɗe baki ke ce mana mun ja yara an ana.